Annabi ya zo da shi sai sun mai kishiya. Ya kawo salatul Ibrahimiyya, sun kawo nasu. In ya kawo Alƙur'ani, su ma suna da littafansu da sun saba Ƙur'ani da su suke aiki. Manzan Allah kaɗai ake biyayya ido rufe, su ma malaman su ido rufe ake musu biyayya. Har wani tsagera ya fito wai yana cewa duk mutumin da wai bai yi imani da Shehu Tijjani ba, yana taɓa Shehu Tijjani, wannan mutumin ba shi da imani. Mai alaƙar imani da Shehu Tijjani? Mai alaƙar imani? Yanzu ka zo ka ce baka da Imam Malik ba, shi ganin baka da imani? In ka ce baka da Imam Shafi ba, baka da imani? Muna gane ana son su ne, ana girmama su ne saboda malamai ne na gaskiya, sun tafi akan hanyar daidai. Yanda na zo na ce Ibnu Taymiyya ba ruwana da shi, zan shiga aljanna ko ba zan shiga ba? Zan shiga mana. Kalli hidimar da yawa addini. To amma kullum su ake aibata Ahlus sunna. Su kuma Ahlus sunna kullum abin da suke su ne su kai mutane zuwa ga kadaita Allah. Muna gane ha? Yanzu kana za ga ana wata rigima akan mai waƙa Alburda, malam yayi magana akai, aka ringa fitowa ana abin nan. Kowa san mawaki ne fa, mawaki ne, maroki ne, haka malaman tarihi suka rubuta. Mutum ne mai ashare ashare, aka yi amfani da abin da ya rubuta ake ƙara vocabularies na Arabiya, shine kawai fa. Amma shirkoki da bidiyoyi ne a cikin waƙar, amma ba za a fito a yi magana ba saboda su ba sa san.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa musulmi, kun ji bayanan wannan, wato manzon Allah ya yi gaskiya da ya kira su sufaha'ul ahlam. Za ka ga mutum an ce masa barista, a doctor, professor, amma sai ka gani dakiki ne, wawa ne, wawa ne. Yanzu ku ji bi wannan, wai shi ba yanzu wannan wai sunansa barista. Allah wadaran naka ya lalace. Wani lokaci suna magana, amma da yake manzon Allah ya san su, manzon Allah ya fi mu sanin su, shi yasa ya kira su da wawaye, wawaye. Kullum shi ba su ba sa saya su kalli kansu, suna kallon wasu, suna kallon wasu. Shi yasa yanzu za mu ba ku amsala inda za ka gane wawaye ne. Yanzu wai garin zai je ya zagi Shehu Tijjani, me alakar imani to me alakar imani da Ibnu Taymiyyah? Ibnu Taymiyyah na fa wani tantirin kafiri mushiriki ɗan iska marar albarka, wanda ba ni na faɗa ba, malaman zamaninsa, malami ya ɗauki alkalami ya ɗauki takarda ya yi rubutu ya ce kafiri ne Ibnu Taymiyyah, mushiriki ne tun a zamaninsa, la tu'addu wa la tuhsa Ibnu Taymiyyah. Kuma guluwin da mabiya Ibnu Taymiyyah suka yi akan Ibnu Taymiyyah, ‘yan ɗarika ba su yi akan Shehu Tijjani. Saboda me? Idan ka ga wani wanda ya yi guluwi akan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, ka je ka ɗauko shi. Mu kuma mu ɗauko waɗanda suka yi guluwi, zai ka ga akwai da babu ne. Waɗanda suka yi guluwi akan Shehu Ibrahim, za ka je ka samu wani yaro na tantiri ko alwala bai sani ba. Amma wanda zai yi guluwi akan Shehu Islam Ibn Taymiyyah Harra'i, za ka ga malami ne cikakke, mutum ne cikakke. Bari ku ji yanzu misali ƙwaya ɗaya zan sa muku ku ji abinda wani ɗan iska ya faɗa. Dole mu kira shi ɗan iska, kuma ku saurara ku akan wani wawa wai shi Ibn Taymiyyah, ku ji shi.
ابن تيمية شيخ الإسلام الذي جعل الله له القبول في الأرض. وأنا أقول وأردد، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية، لو كان نبيا بعد محمد والصحابة لكان ابن تيمية.
Ka ji.
Ka ji da Allah, ka ji da Allah. Ku ji yanzu wannan wawa da kiki sufaha'ul ahlam abin da ya faɗa. Ya ce Ibnu Taymiyyah da wai ya samu kabuli a doron kasa, zan faɗa in maimaita, inda akwai annabi a bayan manzon Allah da sahabbai, ya ce to Ibnu Taymiyyah ne. Ka ji fa yadda maratib da suka kai Ibnu Taymiyyah. Yanzu wannan na sa muku mai dama dama ne. Akwai wanda kafiri mushriki wanda zan sa shi yanzu. Yanzu ku ji wannan kalman da ya faɗa. Law kana nabiyan, inda za a yi annabi bayan manzon Allah da sahabbai, ya ce to Ibnu Taymiyyah. Amma shi wannan baristan da yake dakiki ne, kwali ne kawai a hannunsa na baristanci. Ka ji abin da yake gaya wa 'yan ɗarika. Yana cewa wai yanzu kai da kanka baka ji kunya ba da kake tuhumar 'yan ɗarikar Tijjaniya da wai makiya manzon. Kai kanka kana faɗa ka san karya kake yi, don ba misali ƙwaya ɗaya da ka kawo. Amma mu muna da misalai da muke ce muku makiya manzon Allah. Kwanan nan wani ɗan iska ɗan uwanka ya fito yake cewa an samu kwarkwata a gashin manzon. Iyayen manzon Allah suna wuta. Manzon Allah bai san gaibu ba. Manzon Allah farko ma 'yan izala da suka fito suna cewa ai kamar envelope ne aka aiko maka da wasika. In ka cire wasiƙan me envelope din ba shi da fa'ida a jefa. Wannan shine farkon da'awan izala. Duk wani abin da zai taba martaban manzon Allah a bakin ɗan izala ake ji. Duk abin da na girmama manzon Allah kushe shi to a bakin 'yan izala ake ji. Duk duniya ko kanku kun san ku makiya manzon Allah. Dan ba wani abu na martaban manzon Allah da kuke fitowa kuke kiyaye ƙwaya ɗaya. Duk wani hadisin da take maganan girman manzon Allah tun daga Ibnu Taymiyyah, tun daga ka dawo zuwa su har yau, sai an raunana wannan hadisi. Duk wani hadisin da take taba mutuncin manzon Allah, duk da ifancinsa sai an zo an kangama shi, an saka shi. Yanzu da Allah sake jin shi wannan dolo.
Kuma wannan sai zai ce ma masoyin annabi ne. Shi sa ni na sha faɗa wallahi tallahi billahi ba cikakkun maƙiyan annabi sai salama wallahi irin yan ɗariƙa.
Kaji, kaji, kaji.
Duk abin da annabi ya zo da shi
Wallahi tallahi shi kansa da yake magana ya san karya yake yi. Wallahi tallahi ya san karya yake yi. Duk duniya ba masoya manzon Allah kamar billahi la ilaha illa yan dariƙa. Ya san haka. Kuma ba duk duniya ba wanda suka ɗaukaka addinin manzon Allah kamar yan ɗarika. Har yau har gobe in ba dan ta'adda ba a cikin izala wahabiyawa ba taɓa samun abin alheri a cikin izala ba. Amma tun daga karni na dubu da kaza ‘yan ɗarika su suke ɗaukaka addinin musulunci karnan ala karnan, zamani akan zamani. Duk wani littafi a duniya wanda ya amfani musulmai a duniya, in ka je ka dawo ɗan ɗarika ne ya rubuta shi. Ɗan ɗarika ne ya rubuta shi. Amma tun daga bayyanan wannan tsohon najadu Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab, tun daga bayyanan Ibnu Taymiyyah, duniya bai sake zama lafiya ba. Shi yasa manzo da ce sayakhruju qaumun fi akhir zaman, ya ce da sannu wasu mutane za su bayyana a ƙarshen zamani. Ya haqiru ahadukum salatahum ma'a salatihi. Manzo Allah ya siffanta ku, ya san manzo Allah ku makiyansa ne, kuna amfani da harshensa. Wa yaquluna min qawli khairil bariya, haka manzon Allah ya ce. Kuna amfani da harshen manzon Allah kuna cutar da bayin Allah. Ku ji shi.
sai sun mai kishiya. Ya kawo salatul Ibrahimiyya, sun kawo nasu.
To
In
yanzu da Allah ku ji. Da Allah ku ji wani wai sun kawo salatul Ibrahimiyya, sun kawo nasu. To yanzu ba magana salatul Ibrahimiyya ba. Yanzu gashi abin da na kawo. Wannan tsohon najaru mutumin banza Yana cewa inda za a yi annabi bayan manzo Allah Ibn Taymiyyah. In ka ji fada Allah, ku dubi yadda aka kai yanzu automatically Ibn Taymiyyah annabi ne a wajensu. Kai bal ya fi annabi Muhammadu. Gashi zan samu ku shi kuji. Zan samu ku shi kuji. Gashi nan. Gashi nan. Kuji. Kuji da baki. Kuji da kunnen ku.
فأنا عندما أقول أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
أي جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت نعم أحسنت، بارك الله.
زين، حلو. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
يا أستاذ عمار، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
أنا لما أن النبي يخطئ
ابن أي
الفهم، أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
أها. قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر، والقرآن أثبت له البشرية، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
طيب هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية
طيب، ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله ويتكلمون عنه أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل جميل جميل.
فأين الخطأ؟
طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة.
يعني
فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا وكان ينقد حتى هذا المذهب وما يأتي فيه من اختلافات.
فضيلة الشيخ، فضيلة الشيخ، يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معليش خلي أختلف معك شويتين.
أما في
أنت تتكلم عن فتوى، يعني فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ.
يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن تيمية؟
La ilaha illallah.
حياك الله.
ابن تيمية
فرق بين ابن تيمية والألباني يا شيخ، هذا شيخ
طيب
ابن تيمية له أكثر،
الإسلام ابن تيمية، يعني شيخ الإسلام.
خلاص، راح نرجع عليك، راح نرجع عليك، استنى الداعشية شوية.
له أكثر، يعني يستتاب وإلا يقتل، يستتاب وإلا يقتل. إذا وضعت هذه في مكتبته وبحثت عنها، يعني هناك باحث عدهم 420، بغض النظر عن العد، يعني الذي يجهر بالنية في الصلاة يقتل، تحريم الكيمياء،
الذي يسجد على السجادة، الذي يسجد على المصلاية.
إرضاع الكبير، إرضاع الكبير، إلى آخر فتاوي.
نعم.
بعدين حديثه، يعني في حديثه من كنت مولاه فعلي مولاه، هذا قوله ضعيف غير صحيح، والألباني أصاب كل الأمة مصححة هذا الحديث إلا ابن تيمية، وهذا متواتر مش صحيح، يعني هذا قطعي الثبوت.
وقال على شيخه متسرع.
اللهم والي من والاه وعادي من عاداه، هذا أيضا متفق على صحته، قال هذا موضوع كذب. فابن تيمية يعني يبالغ كثيرا.
Ɗan uwa, ku ji sinanne la'ananne marar albarka. Ya Allah, wannan tsohon ɗan iska sinanne, ku ji fa abin da yake cewa. An tambaye shi cewa manzon Allah ya ce ya yadda ma'asumi ne, amma Ma'asumancin manzon Allah cikin iya abin da aka aiko shi ne na wahayi. Amma manzon Allah wa iyazu billahi zai iya yayi kuskure, saboda manzon Allah inna, saboda Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum. Saboda haka a harkokin rayuwar duniya ko wasu abubuwa zai iya yayi kuskure, zai iya yayi tuntube, zai iya yayi laifi. Ku ji sinan ne abin da yake cewa. To aka ce masa to Ibnu Taymiyya fa, ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure. Ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure. Abinda wannan sinanne la'anan ne yake faɗa kenan a larabci. Ɗan jaridan ya ba ce yanzu ya ce Ibnu ya ce ah to ta na zai yi kuskure saboda yana amfani da wahayi guda biyu, yana fassara kitabu wa sunna ne, manzan zancen Allah ne da zancen, to ta ina zai samu kuskure? Ibnu Taymiyya baya kuskure. Ya ce to mu dawo a fatawoyi da yake bayarwa fa, mun yadda wannan aya da hadisi ya fassara, to mu dawo ma, sai ya dawo ma ko a fassarorin ya yi ta kurakurai ba iyaka. Amma aje dai kawai taslimul jadali, sai ya ce masa to mu aje, to a fatawoyi da yake baya ya ce ko a fatawa ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure, ko a fatawa ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure. Amma shi wannan baristan dolo yake take irin wayannan maganganu, wai yake ɗauko wai yan ɗarika duk wani abin da na manzo Allah ya kawo su ma yana magana salatul Ibrahimiyya da salatul fati kenan ma'anarsa. Daga salatul fati din wa ake wa? Wa ake wa salatul fati din? In yanzu inda zan tise shi ya fassara salatul fatihi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shi dan zani anguwa ne, dole ya yadda manzon Allah aka yi wa. Duk dakikancinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wannan shine salatin manzon Allah. In ka wuce wannan gaban wannan, kowane me aka kawo a gaban, to addu'a ne ko jinjina ne ko kuma neman salatin ta yawaita. Alfatihi lima ugulika siffar manzon Allah ne. Wal khatimi lima sabaka siffar manzon Allah. Nasirul haqqi bil haqqi siffar manzon Allah. Wal hadi ila siratikal mustaqim siffar manzon Allah. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Kuma abinda zai baka mamaki din, su kansu suna kirkira salatai tun daga Ibnu Taymiyya, ban rage muku ba, tun daga Ibnu Taymiyya har yau, har yau. Ku je ku duba littattafansu, ku je ku duba karatuttukansu da majalisansu, idan sun zo ba sa buɗewa da salatul Ibrahimiyya. Wallahi ba sa buɗewa da salatul Ibrahimiyya. In sun zo suna buɗewa ne da salatin da suka ga dama. Ibnu Taymiyya littattafansa kusan gaba ɗaya zaka ce, ni dai kam ban ga littafinsa da ya buɗe da salatul Ibrahimiyya, ban gani ba. Ka dawo kansu Ibnu Kasir, ka dawo kusan irin su Ibnu Qayyim, ka dawo irin su Muhammadu, dukka ka tattaro su, ka sake dawowa cikin malaman su na Nigeria, ka dawo kan irin su malaman su ta waje da har yanzu irin su Albani, su Usaimin, su duk ka tattaro littattafan su, ka ɗauko majalisan su, ba sa budewa da salatul Ibrahim. Wannan fa duk raina wa mutane wayo su hankali suka yi ba, wai cewa a salatu fatiha, su ma suna kirkira salatu da suka dama. Ka dawo nan cikin gida irin su Jafaru, irin su Albanin Zaria da tarkace ire-iren su har yau ba sa budewar salatul Ibrahim. Amma sun kawo wani salatu sabo, a kai naka da ka kirkiran fa, in banda kai dan raini wayo. Yanzu dan girman Allah, wannan mai magana, wannan mai kazantan, wai shi yake zuwa wai ya kushe wani. Ka ji fa yanzu wannan tsinanne la'ananne mara albarka, Allah ya tsine masa albarka. Wai manzon Allah zai yi kuskure amma Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. Wannan fa shine matafiyar su ba. Irin wannan ire-iren wannan zan iya in kawo muku dubu yadda suka kai Ibnu Taymiyya. Yanzu gashi na Lawan Turamol, tun da yake fassara al'uqudu durriya har yau bai taba cewa ga kuskure ƙwaya ɗaya ba. Amma sai da na sa shi lungu na ci da kansa ya ce eh wannan abin kafirci.
Sai da na sa shi ya ce wannan abin kafirci, amma har yau har gobe bai da ba. Yanzu maganan da shi ya faɗa ƙarya yake yi. Ko da ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ba abin da ya shafi imani ba, amma kuma ka sake zuwa abin da yake cewa, amma ku duba irin aikin da ya yi wa musulunci. Ba aikin da Ibnu Taymiyya ya yi wa musulunci banda ruguza musulunci da ya yi. Ba aikin da ya yi wa musulunci. Wani tsoho ne rudadɗe wanda malaman zamaninsa sun ɗauki alkalami, sun ɗauki takarda, sun rubuta, wasu sun kafurta shi, wasu sun mushirinkantar da shi, wasu bakala kai, wasu ma suka ce mahaukaci ne, irin su Ibnu Baɓala. Ya ce wa fi aklihi shay'un, ya ce ga ilimi, ya ce amma na fa 19 ne Ibnu Taymiyya. Ba mu muka rubuta ba, wanda suka yi shi Ibnu Baɓala ya yi zamani da Ibnu Taymiyya, shi ya faɗa. Dalilin da ya ce mahaukaci ne, ko kai zaka ce mahaukaci ne, ya ce ranar Juma'a ya je Damashka, sai ya yi gamo da katar Ibnu Taymiyya, shi yake huɗu ba a masallacin. Yana cikin masallacin sai Ibnu Taymiyya ya kawo kan hadisin nan cewa inna Allaha yanzuru ila sama'i duniya, Allah yana saukowa zuwa ga saman duniya a sulusun laili ko kuma a irin su nisfun nahar da Allah ya ce yana saukowa saman duniya. Sai ya ce ka nuzuli haza, ya ce kamar yadda zan sauka haka, sai ya sauka a darajar a step na mimbarin da yake huɗu ba Ibnu Taymiyya ya taka tap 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 ya sauka, ya ce haka Allah yake saukowa daga sama. Ibnu Batuta ya ce wannan, ya ce wa fi aklihi shay'un, ya ce kai, ya ce ban yadda ba, ya ce wawa ne, 19 ne, zararre ne, ya ce Ibnu Taymiyya wanda sun yi zamani da ɗaya. Kai cikin almajiransa ma akwai wanda suka tsitsine masa, suka jefar masa da akidansa, irin su Zahabi, open letter ya rubuta Zahabi. Sannan wai kai ka zo ka kana gaya wa mutane duk fa mun sani ba, sha sa in ka taba namu wallahi tallahi naka ba zai tsira ba, mun sani. Amma in ka yi shuru to mu ma ba za mu taba naka. Mu je lahira Allah ya hukunci. Amma ba a yi wani ɗan iskan da zai fito ya taba mana shehi ko ɗarikar mu, balle mun san ku sharri kuke mana, mu kuma abin da muke faɗa muna da evidence, muna da dalilai. Ba mu muka ce Ibnu Taymiyya kafiri ba, malaman zamaninsa ba irin sa'in sada basi da malaman zamaninsa ba, ba irin cin mutuncin da bai yi wa manzon Allah ba, irin cin mutuncin da bai yi wa sahabbai ba, ba irin cin mutuncin da bai ba. Shi ya hana ziyartar kabarin manzon Allah. Yace duk wanda ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah, ya ce laifinsa kamar wanda ya saba wa iyayensa ne. In zai yi kasaro, in zai yi tafiya ko kasaro ba zai yi ba, saboda tafiya ce ta ma'asiya. Saboda haka duk mutumin da zai je ya ziyarci kabarin manzon Allah sai dai ya je da niyyar masallacin, ba niyyar manzon Allah. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah. Ba irin cin mutuncin da bai wa Sayyidina Ali ba. Ku je ku duba Minhajus Sunna nashi, wani sinannen littafi da ya rubuta. Yanzu kuma kaga yanzu wannan malamin da kansa abin da yake faɗa, ya ce fa ya kai fatawa ya kai kusan 100 nawa, kawai da kayi wani kuskure sai ce Ibnu Taymiyyah ce a kashe ka, a kashe ka, a kashe ka. Kawai niyya fa, ya ce in ka bayyana niyya ma, ya ce Ibnu Taymiyyah ce a kama ka, a yanka ka, a kashe ka, sai dai in ya tuba. Shi yasa 'yan ta'adda suka fita a cikin ƙarƙashin karantarwansa, saboda shi kawai hukunci ba abin da ya sani, a kashe, a kashe, a yanka, a kashe. Haka fatawoyinsa. Yanzu abin da ya faɗa, ya ce malami na ce, ya ce fatawowin da ya bayar na a yanka, a yanka daruruka ne. Amma wannan mai malami, wannan mai mabiyan, wai shi yake fitowa wai yayi challenging din wasu. Kai a cikin al'ukudu sai da suka ce Ibnu Taymiyyah ya ga Allah. Ku ji yadda aka kai Ibnu Taymiyyah. Yadda muke cewa shehinanmu shehu ko kuɗubu ko gausu, duk sun gaya wa Ibnu Taymiyyah. Kai an ce ma Ibnu Taymiyyah da ya shiga kabari ya samu, da ya mutu aka ce aka binne shi, ya je ya samu ana azabtar da wasu, ana cin mutuncin wasu.
Ana zaluntan wasu, Ibnu Taymiyya ya karɓe su. Wa yake zalunta? Allah shi yake yi wa bayinsa rahama da azaba a cikin kabari. Amma ka ce wai Ibnu Taymiyya ya je ya samu wasu ana zaluntan su a kabari ya kwato su. Wannan a cikin al'uqudu yake. Aka ce masa ya wahidan lastu astasni bihi ahadun min al'anami la abki wala azab. Suka ce duk duniya babu mutum ba na biyun Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya shi kadai ne duk wanda ya zaka faɗa a duniya Ibnu Taymiyya ya daga. Yace la abuki, ban rage kowa ba fa, wala azaru, ban bar kowa ba, duk wanda zaka faɗa ana min al'anami a cikin talikai Ibnu Taymiyya yana gaba da shi. Shi yasa ya ce ya wahidun, ya makadaici, lastu astazni bihi ahadun. Yace ba zan hada shi da kowa ba min al'anami a cikin talikai. La abuki, ban bari ba, wala azaru, kuma ban rage ba. Duk wanda zaka faɗa kai suka ce a anta ta habazu zallati kama zakaru. Magana da yanzu shi wannan ɗan iskan ya faɗa a cikin al'ukudu yana nan. A anta ta habazu zallatu kama, kai ne za ka yi laifi Ibnu Taymiyya, kamar yadda wasu suke wawaye suke faɗa, kamar yadda wasu suke faɗa, kai ne Ibnu Taymiyya za ka yi laifi. Wani faddi yana nan a rubuce fa, za mu ɗauke ka mu nuna maka shafi da baitin a inda yake, duk za mu kai ka. Yanzu shi wannan abin da ya faɗa ba wai ra'ayinsa shi kaɗai ba ne, a'a, wannan tun daga taimiyoyi da har zuwa yau haka akidar su yake. Shi ma ya gan shi kafin shi wannan ya faɗa shekara 700 da ya wuce, Ibnu Abdul Hadi ya rubuta shi a cikin littafinsa. A anta ta hafazu zallatu, wai kai ne za ka yi laifi Ibnu Taymiyya? Ai kai ma'asumi ne. To yanzu shi wannan abin da ya kara ma'asumancinsa ma ya fi ta shugaban halitta. Shugaban halitta ma ya ce fa zai yi laifi, amma wai Ibnu Taymiyya ba zai yi laifi ba. Wannan fa shine fa akidar dan izala. Shi yasa baka taba jin dan izala yana kushewa Ibnu Taymiyya ba, ba a taba samu ba. Yanzu shi maganan da ya faɗa, ai zan iya in bi in bar in ce ban yarda in bi in bar ka fito ka ce baka yarda da shi ba, in ka isa ka haihu, in kai dan halal ne. Yana faɗin magana sai ya sake kuma gyaro ta, ya ce ku dubi irin aikin da ya yi wa addini. Me ya yi wa addini in banda Ibnu Taymiyya da ya ruguza addini? In banda ya ruguza addini, me ya yi wa addini? Tun da Ibnu Taymiyya ya bayyana addini mai zama zauna lafiya. Duk Boko Haram, ICC, wane ne, duk fatawar Ibnu Taymiyya. Za ka yan uwa musulmi, wallahi tallahi mu ba za mu taɓa kowa. Amma lokacin da ba ka yi kuskure ka fito ka ce za ka taɓa mu, ka yi mana sharri, to mu kuma za mu fito maka da dila-dila abin da yake cikin gidanka a ɓoye wanda ka take shi ka zauna, mu kuma mun san da shi. Yanzu inda zan sake danna muku wasu kasa-kasan da yake a cikin akan Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi sai kun yi mamaki. Saboda haka yan uwa musulmi, yanzu dai wannan bidiyo ƙwaya biyu kaɗai ya ishe mu hujja, ya ishe mu dalili. Bari shi wannan sinannen a sake jin shi ku gani.
فأنا عندما أقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما
Kaji, kaji ko? Bari ya karasa ayan, bari ya karasa ayan.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
أي نعم، جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضت.
Kun ji ko? Ya ce ƙwarai kuwa manzo Allah ma'asumi ne cikin abin da Allah ya aiko da shi, amma cikin sauran al'amura ya ce manzo Allah zai iya yi kuskure. Allah ya tsine masa albarka, ɗan iska la'ananne marar albarka. In ba ɗan zani anguwa ba, wa zai fito ya gaya wa manzon Allah? Yanzu wannan shine soyayyar manzon Allah. Wannan wai ka dubi wace wace ce yan ɗari ka haddar rantsuwansa ya ce su ne tatattu makiyan. Yanzu wannan kalman zai baka taba jin irin wannan kalma a bakin masoyi manzon. Manzon Allah zai yi kuskure, amma ɗan Taimiyya tsinanne la'ananne wani banza ya zo ya rikitar da addini, wai shi ba zai yi kuskure ba. Saboda Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Shi ba zai, amma Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba.
في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت نعم أحسنت، بارك الله.
زين، حلو. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
La ilaha illallah.
يا أستاذ عمار، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
Kaji ko? Ya ce ni na shaida abin da ka faɗa shine cewa Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. Ya ce amma annabiyul akram yukhti, amma manzan Allah mai karamci shine abin da ka faɗa. Ka ce manzan annabi mai karamci shi zai yi kuskure, amma ka ce Ibnu Taymiyya ba zai yi kuskure ba. Ya ce wai an yi masa mummunan fahimta. Sai shi ɗan jarida yake da wayayye ne, sai ya ce to ka sake fahimtar da mu. Kuji. Ya ce ka sake fahimtar da mu.
يلا صحح لنا
أنا لما أن
Yawa
الفهم، صحح
النبي
sahih faham, ka sake fahimtar da mu.
لنا الفهم، صحح لنا الفهم. ابن اي
الفهم، أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
To
أها.
عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر،
طيب
kaji
والقرآن أثبت له البشرية، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
طيب، هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية
طيب،
yanzu dai kun ji duk wannan maganganun fa maganganu ne kazamai fa a nan ɗin ma. Amma ya ce to mu je dai, mun ji, mun ji, mun ji, mu je nan ɗin. Ya ce mu je, to yaya Ibnu Taymiyya? Ya ji abin da ya gaya mana, ce manzon Allah yana da isma mutlaq, amma fa cikin abin da Allah ya aiko shi. Amma shi mutum ne kamar kowa, zai iya yayi kuskure, zai iya yayi laifi. Wannan fa shine mabiyin ɗan Taymiyya. Kuma abin da ya sa da na gaya muku, duk wanda zaka je ka ɗauko a duniya da sunan ɗarika ya ce ya yi guluwi, to sai ka je ka samu wani banza ne, wani shashasha ne. Amma yanzu ka dubi wannan, ka dubi wannan, cikakken mutum ne, sai dai wawa ne, jaki ne, dabba ne. To ya ce yanzu mun ji, mun ji, to ka fahimtar da mu.
ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل جميل جميل.
فأين الخطأ؟
طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
Aha.
حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة.
Na'am.
يعني
فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب
Ku ji abin da ya faɗa. Wannan sinan ne la'anan ne. Da Allah ku ji abin da ya ce. Ya ce Ibnu Taymiyya in ya zo zai yi magana, yana magana ne a cikin ayoyi da hadisansa, a cikin abin da manzon Allah ya faɗa yake magana. Saboda haka Ibnu Taymiyya baya kuskure. Ya ce to mu je. To ka ce ayoyi da hadisi, to cikin fatawoyi da yake faɗa fa, ya ce a cikin fatawoyi ma ya ce baya kuskure. Fatawoyin da Ibnu Taymiyya ya bayar na kuskure la tu'addu wa la tuhsa, la tu'addu wa la tuhsa. Ya kama hadisi ya karya shi, ya juya shi upside down. Yanzu malamin ya kawo wani hadisi guda, hadisi ne ya kai matsayin mutawatiri, man kuntu maulahu fa ali. Ibnu Taymiyya ya ce karya ne wannan hadisi.
والسنة. وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا، وكان ينقد حتى هذا المذهب.
وما يأتي فيه من اختلافات.
فضيلة الشيخ، فضيلة الشيخ، يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معلش خلي أختلف معك شويتين.
أما
أنت تتكلم عن فتوى، يعني فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ.
Ijtihad.
يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن
ها،
La ilaha illallah.
تيمية؟
Allah tsine
حياك الله.
ابن تيمية،
فرق بين ابن تيمية والألباني يا شيخ، هذا شيخ
طيب
ابن تيمية له أكثر،
الإسلام ابن تيمية، يعني شيخ الإسلام.
خلاص، راح نرجع عليك، راح نرجع عليك، استنى الداعشية شوية.
له حديثه
wa zalla da ya bayar na kisan musulmi 400 da sama da 420.
من كنت مولاه فعلي مولاه، هذا قوله ضعيف صحيح، والألباني أصاب كل الأمة مصححة هذا الحديث إلا ابن تيمية.
Kawai niyya fa in ka bayyana Allahumma inni nawaitu salatu kaza, Ibnu Taymiya ce a kashe ka.
وقال على شيخه متساهل.
In ka bayyana niyya ba kawai, a niyya ba, yace Ibnu Taymiya ce a kama ka a yanke ka, ka kafirta.
وهذا متواتر مش صحيح، يعني هذا قطعي الثبوت. اللهم والي من والاه وعادي من عاداه، هذا أيضا متفق على صحته، قال هذا موضوع كذب.
To irin wannan fatawoyin 420 yace
فابن تيمية يعني يبالغ.
Ibnu Taymiya. Kawai daga zarar ka cewa a mutum ya manta ya yi bacci a kashe shi, mutum da ya yi kaza a kashe shi, mutum ya bayyana niyya ko ya yi a kashe shi, akan niyya ba. Niyya ba akan niyyar sallah ba, ya ce a kashe musulmi. Saboda haka yanzu wannan fa shine Ibnu Taymiyyah fa. Bai yadda Ibnu Taymiyyah zai laifiya ba, amma har cewa yake manzon Allah mutum ne kamar kowa. Manzon Allah cewa yayi fa kullukum hatta'un, kullukum, kowa, kullukum, kaga shi baya ciki, kullukum, kowa ɗinku, kowa, dukkaninku, dukkaninku hatta'un masu kuskure ne, in ji manzon Allah. Kullukum hatta'un, bai sa kansa ciki ba. Ka gane ko? Su Imam Malik abin da suka faɗa, Kullun yukhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Kowa ya in yi magana in ya dace da kitabu wa sunna za a karba, in bai dace ba za a mayar masa. Kowaye kullun, kowaye in yayi magana a duniya yukhazu za a yi a karba, wa yuraddu kuma za a yi a mayar masa kayansa, illa sahibu hazal kabr, yace banda wannan wanda yake kwance a kabarin, in ji Imam Malik. Shi ne kadai in yayi magana ko ta yi ma daɗi ko ba ta yi ba dole ka karba. Amma dan Taimiyya zai kawo maganarsa in yi bol da shi, in tsine masa ba, na yi masa wurgi da cewa da ya ce sai dai a je da niyyar ziyarar masallaci manzon Allah. Ba zan je da niyyar ziyarar masallaci, sai dai in je da niyyar ziyarar manzon Allah, daga nan sai in yi masalla a masallaci. Duk malaman duniya a haka suke. Saboda masallacin bai zama masallaci ba sai dan Masjidun Nabawi ne ya samu masallaci ne ya samu daraja daga manzon Allah, ba manzon Allah ne ya samu daraja daga masallaci ba. To irin wani duk mun wurga masa kayansa, shi din banza, duk mun wurga masa kayansa, ba ruwanmu. Shehu Tijjani abin da yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shay'i, bi mizani shar'i, in wafaqa fawzu wa in khalafa fatruku. Wannan shine malaman duniya abin da suke tafi. Amma wai ka ji fa sinannu la'anannu marar albarka, ƴaƴan zani anguwa, wai manzon Allah zai yi kuskure amma Ibnu Taymiyyah ba zai yi kuskure ba. Yanzu kai barista kana da bakin da zaka na wa irin wayannan kazantan yana cikin ku, har ka fito kana kushewa ƴan dariƙa. Subhanakallahumma wa bihamdika.